Wata ƙaya da wata damuwa da wani surkuki mun gama da shi, mun haɗe kan ɓangarorin nan biyu duka, mun takura shugabancin, mun mai da shi ɗaya. Kuma za ku ji bayani daga wajensu. Ba mu da wani gefe a yau. Kuma wallahi billahi, alkawari na ɗaukan ma mahalicci na Allah, duk wanda ya sake ƙoƙarin raba kan wannan al'ummar, za mu haɗa kai da gwamnati sai mun yaƙe shi. Wallahi billahi, kowaye, duk wanda ya sake ƙoƙarin sai ya raba. Alƙur'ani mai girma babu abin da ya fi so bayan kalmar shahada kamar haɗin kan al'ummar musulmi. Allah ya gaya mana cewa a tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Don Allah ku haɗu guri guda mana, ku riƙe igiyar Allah guda ɗaya, Alƙur'ani da sunna. Wala tafarraqu, kar ku rarrabu, kar ku rarrabu. Wazkuru ni'matallahi alaikum. Don Allah ku tuna irin ni'imar da Allah ya yi maku ma. Da kuna daban-daban, sai Alƙur'anin nan ya zo, sai sunnan nan ta zo, sai ƙungiyar nan ta zo, sai Allah ya dunkule ku, ya cure ku, kuka zama a dunkule guri guda. A da kuwa kuna daban-daban, sai Allah ya cure ku, ya dunkule ku, ku ka zama guri guda. A da lokacin da ana neman ɗan izala a kashe, a da lokacin da ba a ba ɗan izala aure, a da lokacin da ake ɓace matar ɗan izala, a da lokacin da ba a ba ɗan izala jari, a da lokacin da wasu iyayen gidansu duk sun kore su saboda izala, a lokacin kanku ya fi haɗuwa guri guda. Amma a yanzu kuma an ci gari, kun zama ba abin da ake a gari sai da ku, kuma a daidai lokacin ne za ku koma kuna faɗa da junanku. Wannan ya taɗiye kafar wannan, wannan ya ci diddigen wannan, wannan yana neman tsiraicin wannan, wannan yana neman ila laifin wannan yake. Don Allah in kun yi wannan, ku gaya mun yaushe za ku ci nasara. Yanzu ku yi haƙuri in buga muku wani misali. Kila ba za ku ji daɗin misalin ba, 'yan kasuwan da ke gaban masallacin nan ma ba za su ji daɗin misalin nan ba. Inda kuna da haɗin kai, inda kuna da tsari, inda ba ku da wannan rabe-raben, gaban masallacin nan duk gine-ginen nan da abubuwan nan da ake kasawa, wallahi bai dace a ce akwai su a gurin ba. Wallahi bai dace ba, domin in ba wanda ya san masallacin nan ba yanzu, ɗai-ɗai ne za a samu waɗanda za su tsaya gurin nan su yi sallah, can za su wuce, don ba ma gurin fakin, ba ma gurin shigowa. Wannan katangar da muka yi, ba ni mantawa, ga ta wannan da aka yi na masallacin. Allah ya ji kan Malam Adamu Ibrahim mai shafi, Allah ya gafarta mai, Allah ya ƙara ma Malam Abdulrazak ya haifar lafiya, har da Sheikh Sani Yahaya Jingir. Muka zo muka yi wani wa'azi a nan gurin, muka yi lancin, aka yi wa'innan ayyukan. Wannan ana maganar oba shekara 30. Amma ci gabanku da fahimtar da kuke da shi na sunna ya kamata a ce an wuce inda ake a nan yanzu. Amma ku dubi yadda kuka bar gurin nan. Yaushe wani babban mutum zai tsaya ya fakin da motar shi ya ratso gurin nan ya shigo nan gurin? Yana ganin can inda wasu 'yan agaji suke gidan man can, can zai wuce. Kamata ya a ce kuna da haɗin kan da za ku tsaya duk ku kiliyarin wa'innan abubuwa, ku ainihin faɗaɗa haraban nan, a gyara gurin nan, abubuwa ya tafi da kyau. Allah mai girma da ɗaukaka ya yi umarni ya ce ku ma Allah ɗa'a, number one, ku ma manzon Allah ɗa'a, number two. Sai aka biyo baya da hani, sai Allah ya ce wala tanaza'u, kada ku riƙa munaza'a. Me munaza'a? Wannan ya ja, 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 wannan ya ja. Allah ya ce in kuna munaza'an nan fatafshalu, za fa ku watse. In kuna munaza'a za ku watse. In kun watse, wata zahabari hukun, ƙarfin ku ba zai tafi. Da ƙarfin masu dukiyarku, da ƙarfin malamanku, da ƙarfin masu mulkinku, da duk abin da kuke da shi, to in kuna munaza'a ƙarfin tafiya zai yi. To wani dunkulallen magani za ku sha ku warke? Wasbiru, ku yi haƙuri da juna. To idan kuka haɗa kai kuna tafiya tare, duk wata illa da wani ke da ita a cikin ku sai ku toshe ma juna gurin, ba mai gane illar ku.
Amma da kun rarrabu sai a ce ai wane yana da illa kaza, wane yana da illa kaza. Wata ƙaya da wata damuwa da wani surkuki mun gama da shi, mun haɗe kan ɓangarorin nan biyu duka. Mun takura shugabancin, mun mai da shi ɗaya. Kuma za ku ji bayani daga wajensu. Ba mu da wani gefe a yau. Kuma wallahi billahi alkawari na ɗaukan ma mahalicci na Allah, duk wanda ya sake ƙoƙarin raba kan wannan al'ummar, za mu haɗa kai da gwamnati sai mun yaƙe shi. Wallahi billahi kowaye, duk wanda ya sake ƙoƙarin sai ya raba al'ummar nan biyu, ya ci gaba da kawo matsala a garin nan, a masallacin nan, wallahi billahi kowaye za mu yaƙe shi.